Yanzu in kun ji irin arzikin abubuwan da gwamnatin tarayya za ta shigo da shi Kano, wallahi tallahi sai kun zuba ruwa a ƙasa kun sha kun yi addu'a. Ko a yanzu akwai jirgin ƙasa mai yawo cikin gari. Yanzu an yadda za an kawo mana saboda wannan abin tiriliyan 1, naira tiriliyan 1, biliyan sau 1000 ko? Yanzu za a zo Kano a sa mana harshashi, za a yi mana shi. Yanzu duk wasu tituna da suka haɗa jihohinmu da wani ne da na wani ne, yanzu an dawo za a yi mana su. Su abubuwa da yawa ba wai a son zuciyar siyasa ba ne, a'a, a me ka kawo wa mutanenka. Kuma muna goda Allah mun yi abin da ya kamata, kuma za mu ci gaba da riƙe mutuncinku da dukkan abin da ya kamata. Kullum wanda ya shigo gwamnati kujera ya sani da yawa sun zo sun hau wannan kujera. Da ba Ganduje ne yake zama a nan ba, ko ba mai girma Amin Kwankwaso ke zama ba, ko ba Malam Ibrahim Shekarau ne ke zama ba, ko ba waye ya fara zama wannan gurin? Ai Audu Bako ne ya gina. Yana ina Audu Bako? Duk gidan nan shi ya gina, shi ya fara zama a nan. Yana ina? Ina Wasi? Ina Wabuka Data wane? Ina Kwantagora? General Idris gwamna yana nan ba lafiya, shi Allah ya ba shi ma a tsoron. Jiya Ganduje nan ya zauna, ni ne a nan. Kuma yana ce min shugaban jam'iyya, jagora na jam'iyya. Yau gwamnan da ya rasa kujera a 2019 ya bar wa Allah, ya ce Allah kai kai ɗauko ni kuma kai kai haka, Allah na karɓa, Allah kai mun zaɓi. Yau shine a wannan kujera, shine a wannan jam'iyya jagora na ɗaya, shine jam'iyyar take hannunsa. Shin abin alfahari ne ko ba? Kuma duk an zo an yi mubaya'a, an yadda an yi wa juna nasiha, a zo Kano ta ɗaya, siyasa ta biyu, Kano ta ɗaya, siyasa ta biyu. To muna fata iyayenmu malamai da iyayenmu sarakuna da dukkan al'umma za a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya kare wannan jiha tamu, Allah ya ƙaro mana albarka, ‘ya'yanmu da jikokinmu da suke hidimta addini, Allah ya musu albarka, Allah ya sake inganta addinin Musulunci a wannan jiha. Sauran al'umma, Allah ya sa albarka a kan dukkan abin da muka yi. Kuma muna tabbatar muku za mu ci gaba da yin abin da ya kamata har zuwa lokacin da, ko kuma mu ce wa'adin da Allah ya mana. A yanzu dai mun yi rantsuwa da Ƙur'ani, in yau na faɗi na mutu ba wanda zai bi ni, ko akwai? In na je gaban Allah subhanahu wa ta'ala me zan amsa? An danƙa min amana, na ɗau Ƙur'ani ne rantsuwa ko? To me zan cewa Allah? Duk ɗan adam ajizi ne, kowa yana kurakurai, kuma muna addu'a Allah ya yafe mana kurakuranmu, wanda muka yi da sani da wanda muke yi ba mu sani ba. Amma ba shakka dole ne, haƙƙi ne a kaina zuwa wannan wa'adi 2027 da Allah ya yi, in yi abin da ya kamata kuma kare mutuncin al'ummar jihar Kano. Abin da zai biyo baya wannan na Allah ne, kuma mu mun bar masa zaɓi. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.